Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, a daidai wannan lokaci abin da ya faru da kai bayan tafiyar ka aikin hajji a ƙasar Saudiya, ni musamman lokacin da na fara gani a shafinka na Facebook, abin sai ban mamaki, na ce kuma ana haka, na ce to dai ba zan ji daga bakin mutane ba, bari mu ji daga bakin shi Dakta dangane da yadda al'amarin ya faru. Mu dai mun ganka a filin jirgi da su Imam da sauransu kun tafi aikin hajji, sai kuma muka ji labarin cewa kai daga cikinsu an tsame ka kuma kai ka dawo.
Haka.
To ban san ko me yasa ƙasar Saudiya suka yi haka, batun da mutane da yawa sun san ka zauna a can na shekara da shekaru.
Eh to, abin da yake faruwa shine ƙasa ce wadda yake kamar da ake cewa police, ƙasan dokan 'yan sanda.
Eh.
Ba ƙasa ce ta demokuraɗiyya ba wanda mutane na iya faɗin ra'ayinsu.
Haka.
To kaga mu kuma mun tashi nan, mu tun da muka tashi ba mu san wai akwai wani kangi ba. In ka fahimci abu ba wai ka zagi mutane ba, a ka bayyana abun da ka fahimta, mu muna da wannan yanci.
Haka.
To kaga wannan yanci da wancan tsanani ba za su iya haɗuwa ta daidai ba. To shine ni kuma wannan yancin nan ya fi muna komai da ka sani. Ko addinin musulunci haka aka ce qawlu haqqin inda sultanin jahil shine jihadin da fi.
Haka.
Musulunci shi musulunci bai son shuru. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman.
Na'am.
Musulunci bai san wai kaga ana barna kai shuru ba.
Na'am.
Shine ake cewa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To ita Saudi Arabia in ta yi kuskure to kowa sai dai ya shuru ya ce sadaqallahu kawai.
To.
Mu kuma ba haka muke ba, kaga to dole a samu rashin fahimta.
To
Ba zai ba.
Dakta, wasu na alakanta wannan dakatar da kai da ƙasar Saudiya ta yi yana da alaka da wasu kalamai da kai lokacin wani ko karatukan da ka saba yi gab da fara tafiya aikin hajjin nan.
Eh, yana da alaka, yana da shi.
To ban san kowane kira za ka yi ga 'yan uwanka malamai ba na kila ganin cewa saboda kada a ce an dakatar da mutum ko wani na ganin kila yana iya rasa mabiya ko sauransu, to yana ganin abu a kan ko kuma dangane da irin abubuwan da suke faruwa a addinin musulunci kuma ya sani sai ya ce a'a ai shi.
To ai musulunci ya ce wata waso bil haqqi wata waso bil sabr. Dama ne zaka ce ai gaskiya to sai ka hada da haƙuri, domin ba kowa ke jin daɗin gaskiya ba.
Na'am.
Da kuma mu ba Saudi ba masu muzantar da ita, ƙasa ce tana aiki, tana taimako, tana komai, amma ta kama hanyar halaka.
To.
Duk wanda ya ce zai bi turawan nan za su halaka shi. Haka Larabawa suka bi turawa na Ingila suka kori Turkawa, sai kuma turawan suka daba musu wuka.
To.
To suka ƙwace Falastin suka ba Yahudi. Ka gane? Sannan kuma ka san Saudi Arabia fa ba dukan su ɗaya ba, akwai sarki Faisal wanda ya yaƙi turawan. Sannan ƙasar cike take duk ba sa son abin da ake, dan na gaya ma ƙasan police ne, shi yasa suke shiru. Muna da malamai da yawa wayannan suna nan an kulle su, wayansu an ba san ma da suke ba. To ya za a yi mu da mu Allah ya ba mu yanci mu ce ba za mu yi magana ba ko da ma a sako mu na wayannan malamai.
To mutane na ta tunanin wai ko da Dakta tun wancan dawowar da ya kila shi yasa suke da takun saka da ƙasar Saudiya, wasu kuma na ganin a kila wannan magana taka ce ta nan baya baya.
A'a, ta bayan nan ce mana ya za a yi kaga irin wannan abun ta'asa da yake faruwa a Falastin hankalinka bai tashi ba.
Na'am.
Sannan kuma mujrimin da ke taimakawa da makamai da kuɗi sai kuma zuwa karrama shi, karramawa da ba a ma wani musulmi a ƙasar.
To.
Sannan duk da haushin nan wai sai mutane su shiru.
Na'am.
Ai ba zai yi ba.
Haka ne.
Dole dole sai sun canja ko a ci gaba da magana sai sun dawo kan hanya.
To ina batun yan uwanka malamai da ba su cika yin magana akan.
A'a, to ba za ka ba su laifi ba, zalika adaful iman, wanda bai zai iya ba yana da imanin shi amma mafi rauni.
To.
Ba za ka kallafa ma kowa ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske Dakta da wannan dama da aka ba mu.
Na gode, na gode.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.